أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Masu kallon wannan kafa mai tarin albarka, Sunna TV, leƙa gidan kowa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan fili namu mai tarin albarka, wato Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare. Wannan fili na musamman ne domin fili ne wanda muke tattauna al'amuran rayuwa wanda ya shafi rayuwarmu na yau da kullum. Cikin ikon Allah, satittaki da suka gabata mun gayyato ƙwararriyar likita daga asibitin Abubakar Tafawa Balewa na Bauchi, watan mun gayyato Dr. Rukayya Dawud, wanda ta yi tattaki ta zo ta yi ta taya mu, ta yi ta taya mu, ta yi ta fa'idantar da mu da abubuwa da dama. Wallahi muna godiya, ba za mu iya cewa komai, bakinmu ba zai iya yi mata godiya ba, sai dai mu ce Allah subhanahu wataala ya biya ta da gidan aljanna, ya rufa mana asiri da mu da ita baki ɗaya duniya da lahira, ya mana albarka baki ɗaya. Abinda take nema na alkhairi, Allah Ubangiji tabbatar mata da shi, na sharri Allah ya kawar mata da shi, yawa zuri'a albarka. Yau ma ta sake dawowa, bata gaji ba, bata gaji ba, ta sake dawowa, kuma muna godiya ƙwarai da gaske. Dr. Rukayya, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da dawowa, barka da dawowa. Yau dole mu dai mu sake ki. Kika ga na wannan sati dole mu yi haƙuri mu barki. Godiya muke ƙwarai da gaske. A ƙaƙarewa muna son dakta ki duba mana me ke kawo kansan mahaifa, kuma yaya ake a gane idan mutum yana da kansan mahaifa ko kansan bakin mahaifa. Sa'annan wani irin alamu ne mutum zai gani da zai iya garzayawa, domin don na san kuna jan kunnen mata mu riƙa bibiya asibiti, ana zuwa ana dudduba mu akai akai, saboda idan dai bai kai wani lokaci, bai kai wani matsayi ba, za a iya magance shi. To menene za ki faɗa game da kansan mahaifa da kuma kansan bakin mahaifa?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wato shi kansa na bakin mahaifa, a baya mun yi magana ta ɓangaren haihuwa da sauransu, mun ambaci bakin mahaifa. Wato cervix, cervical cancer shine kansa da take kama bakin mahaifa. Wanda wannan haƙiƙa wannan babban matsala ce musamman gare mu 'yan Afirka kuma 'yan Najeriya. Wannan kansa tana yin sanadiyar ran mata da yawa a duk shekara. Sannan kuma akan samu wanda suke kamuwa da ita ko kuma ya bayyana, su ma adadin suna da yawa. Ita wannan kansa na bakin mahaifa, abin da yake kawo ta, akwai wani ƙwayan halitta ake ce mishi human papilloma virus.
Papilloma virus.
Yes, virus, HPV. Human papilloma virus, wanda shi ne aka yake kawo ta a cikin kashi 99 a 100. Shi kuma wannan human papilloma virus ana samun shi ne ta hanyar kamar saduwa. Shi sa ita kansa ɗin ake ce mata sexually transmitted disease. Saboda idan kamar a ce mace bata taɓa aure ba kuma bata taɓa saduwa da miji ko wani abu ba, yawanci kansa ɗin nan bai cika kama ta ba. Wannan human papilloma virus wani ƙwayan halitta ne da yake jikin maza. Yau wato wanda yawanci ta wajen saduwa Ita mace take ɗaukan shi.
ake samun shi.
Amma ya kasu kashi-kashi. Yawwa, kashi-kashi. Akwai wanda bayi illa. Akwai kuma wanda illan da yake yi sai dai ya kawo genital warts. Akwai wasu wani growth da yake fita a gaban mace haka, genital warts. Wannan human papilloma virus ɗin yana kawowa, wanda ba mugun ba kenan. To amma mugun, wato wanda yake kawo kansa ɗin, shi ne yake kawo kansa. Akwai type 16, 18, su ne suka fi da popular, akwai sauran types ɗin.
Na'am.
Kuma abin da yake kawo kansan bakin mahaifa, wanda muka ce human papilloma virus ɗin shine yafi, hanyoyin da za a iya samun shi ko kuma zai iya sa mace ta zama za ta iya samun kansan bakin mahaifa shine idan ta fara saduwa a ƙanƙanin shekaru. Wato ko an mata aure ko kuma dai ta fara saduwa, ba lalle in dai ta fara saduwa da namiji a ƙanƙanin shekaru, yana daga cikin risk da zai sa ta za ta iya abin nan. Ko kuma haihuwa A ƙanƙanin shekaru. Shi ma yana daga cikin Abin da zai iya kawo shi.
abin da zai iya kawo shi.
Sannan kuma idan mace tana mu'amala da maza da yawa. Yawa, saboda kila in wannan ba shi nashi ba wanda zai kawo kansa ba ne, kila wani ne zai kawo kansa din haka.
Na wani za a samu ne.
Idan wato multiple sexual partners, idan tana da wanda take saduwa da su mazaje da yawa, wannan zai iya zama mazaje da yawa, ko kuma idan ta taɓa auren maza daban-daban. Yawwa, a ta auri wannan sun rabu.
Ya mutu ko ya rabu, an rabu,
Ko ta ƙara auren wannan ko ya rasu ko sun rabu. Ta ƙara auren wannan ko ya rasu ko sun rabu. To a cikin su in kila ɗaya bayi da shi wannan mai wannan din, za ta da iya samun chance ɗin ta samu wannan infection da human papilloma virus is high, wanda kusan za a ce yawancin mata suna samun infection da wannan virus ɗin, tunda abu ne da yake a jikin maza.
Maza.
Yawwa, amma abin da zai iya sa ya zama kansa, yawanci aka sami infection din da kanshi, infection din with time zai iya zuwa ya warke.
Ya warke.
Yawwa, wani kuma shine a'a, ba zai warke ba, zai ci gaba, ya ci gaba, ya ci gaba, ya ci gaba, bayan shekara 10 zuwa 20 shine kafin ya bayyana ya zama kansa, idan ba a gano changes ɗin ba.
Okay, ta tafiya hankali a hankali.
Yawwa, a hankali, a hankali, a hankali. Wani kuma a dama aka da kamar yadda nace miki, haihuwa cikin shekarun ƙananan shekaru ko saduwa cikin ƙananan shekaru, zaka zama exposed to virus ɗin, amma zaka jikin mace zai iya clearing, immune system ɗinta zai iya clearing wannan virus ɗin ya zama ya kashe shi. Haka na iya faruwa. Sannan kuma wani lokaci kuma shine zai iya persisting, ya zama ya jima, ya jima, ya jima, har ya zo ka changes a bakin mahaifa har ya zama kansa. Sannan kuma idan shi namijin, mijinta yana da wata mata da ta taɓa yin kansa, samu kansan mahaifa. Kin ga bi ma'ana tunda ta samu kansan mahaifa, it means tana ɗauke da infection ɗin human papilloma virus ɗin, wanda high risk ɗin kenan type, wanda shi zai iya kawo kansa. Tunda har ta samu kansa.
Ta samu.
To in shi kuma kin ga mu'amalar aure ta haɗa su, zai iya ɗaukan wannan virus ɗin.
Tabbas.
To kuma idan yana da wata mata, ita ma wannan virus ɗin kinga za ta same shi.
Yana mata biyu ko uku. Eh, zai same ta. Of course.
Yawwa, ko kuma duk da dai wannan ba problem ɗin ma'anan ba ne, mazan da ba a ba su kaciya. Yawwa, su ma suna ɗauke da da wannan.
Wannan.
Ko kuma namijin da ya taɓa samun kansa na penis, wato na gaban shi.
Al'aura.
Yawwa, in dai har ya samu kansa na wannan, usually wannan virus ɗin human papilloma shi ke kawo haka. To da is high chance cewar matan shi already, tunda sun daɗe suna mu'amala, wannan human papilloma virus ɗin ita ma infection ɗin ta same shi. Tunda kafin shi kansan shi ya manifesting, ai shi ma kila ya daɗe yana tare da infection ɗin, wanda ita ma za ta iya samu, ita ma tana da za ta iya samun kansan bakin mahaifa.
Mahaifa.
Yawwa, sannan yawan haihuwa. Eh, haihuwa da yawa.
Yau mahaifa ya buɗu, gobe ya buɗu.
Eh, ba buɗuwa da abin nan ɗin, yau bakin mahaifa ya buɗu, ya ɗan samu ciwo ya warke. An ƙara wani abin nan ɗin ya samu ciwo ya warke. To idan wannan virus ɗin ya samu ya shiga, to shi ma yana iya Yana iya, ko in bai warke ba ɗin mutum, kamar yadda na faɗa, ko yana iya resolving da kanshi.
Tunda yana da wuyan sha'ani.
Wani ne kuma zai persisting ya zama kansa.
Tunda yana kaiwa har shekara 20 kamar da kika yi bayani.
Yawwa, a jiki shekara 10 haka zuwa Yana ci a hankali.
Yana ci yana ci a hankali hankali.
Sannan shan taba, cigarette smoking. Shi ma masu shan taba za su iya kamuwa da Saboda tana karya garkuwan jiki, wanda shi wannan virus ɗin zai iya samun guri ya ci gaba da Ya kunno kai, ya ci gaba da hayayyafa, yana multiplying har ya causing damuwa a bakin mahaifa.
Kamuwa da shi. kunno kai.
So wannan suna daga cikin dai takaitattun abin da suke kawowa.
Abubuwan
Sai kuma a ciki kamar amfani da well, barin takaita shi dai a haka.
Amfani ba za a iya buɗa ba, malama?
Eh to, Kar wasu su bashi wani ma'ana ne.
Doctor?
Kamar idan zaka amfani da family planning na oral contraceptive pills kamar na shekara 10.
Dole ba a ba su wani ma'ana ba. Abinda sa mu yi magana shine ai kowane abu yana da disadvantage din shi da advantage da disadvantage din shi. Yawwa, kuma magana ne na al'umma, magana ne na wani mutane su fahimta.
Haka ne.
Yawwa.
To wasu kar su fassara shi daban ne, kin ga a fara cewa ai family planning ma yana da problem, shi yasa da na so na dakata. Amma kaman shi pills, in dai har zaka yi amfani da shi na shekara 10 a jere, wanda kuma it's not likely a ce mutum har yi amfani da shi shekara 10, kuma har zaka yi amfani da shi shekara 10, to shi ma zai iya kawo maka, zai iya taimakawa shi ma wajen ka samu. Amma wai dan bai kai haka ba, ba zai kawo ba. Shi sa da na so na janye wannan point din saboda kar wasu su bashi wani
Abin da yasa na ce na so ni kuma ki faɗa shine zai yiwu mutane ba za ka ce duka iri ɗaya bane. Zai yiwu akwai wanda suke amfani da pills din ya fi karɓan su, to kare taking wannan lokaci mai tsayi.
Yawwa, kar a shekara 10 a jere ana sha a jere.
So in za a tai sai maybe sai a dinga canza ko?
Eh, ba dai, amma kada ya zama shi a shekara 10 a jere, har shekara 10 ana amfani da shi.
Matsala ce.
Yawa, shi ma zai iya kawo.
Okay, to yanzu misali kaman irin ordinary infection da muke da su, kaman su candidiasis, su pelvic inflammatory disease, su urinary tract infection, irin su cystitis, in ya daɗe zai iya zama?
Eh, ba lallai ba. Kawai dan dai cystitis, kamar ne na gaya miki, wannan human papilloma virus din.
Shi nashi virus din shi ne
daban. Sai dai kamar tun da wajen saduwa ne, in dai har mace za ta iya samun pelvic inflammatory disease daga ko miji ko kuma idan akwai mata da yawa, duk akwai wannan chance din shi ma HPV din za a iya transmitting.
Tun da naga kaman idan kaman PID nan, idan kaman mutane suna yawanci sai a ce a je treatment gaba ɗaya. Kuma wani lokacin sai ki ga mace PID ne, amma ko yanayin datti ne ko yanayin ya ne, sai ki ga wani irin wari ma take yi. Wani abu na fita, discharge din wani mai karni, wani wari yake fita. A je asibiti kuma a yi ta yi jinyan shi kamar da wahala ne ko ya ne, a yi ta fama, a yi ta fama, jinyan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Eh, to za mu ɗan yi wannan, amma bari mu dawo kan kansa ɗin saboda muhimmancin.
Ni abin da nake ɗauka shine discharge din nake so in relating din shi to cancer din. What I mean, wannan discharge ya ci gaba ba a samu an treating din shi ba, wannan yana ta wari, yana ta, ba zai iya zama cancer ba?
A'a.
Ba zai iya ba.
Okay, to zama cancer.
To shikenan.
To lallai shi ya sama, saboda akwai abin da suke kawo PID din da yawa. Eh, akwai bacterial vaginosis da waye wanda su
Su kuma nasu matsayin su kuma daban ne.
Ba lallai su kawo.
Eh, ba matsayin su daban ne. Sai dai watakila in a ce in ya zo ya yawa kuma papilloma virus in yana da
Yawa, wanda yes, with multiple sexual partners za su iya samun PID. To kuma suka samu PID from multiple sexual partners, shi ma multiple sexual is a risk factor na human papilloma virus. So wannan ne maybe link.
Yawa, zai linking, yawa, zai iya linking.
Yawa, eh. So kamar shi cancer of the cervix ɗin nan, yadda muka faɗa, yana da dogon lokaci kafin ya bayyana. Abin da yake advantage ɗin shi shine shi cervix kin ga ana ganin shi. Yawwa, idan ka sa speculum ka abin da zaka gan shi, ba kaman kwan haihuwan mace ko wani abu wanda suna ciki yake ɓoye ba. To shi inda kansan take da daɗi sha'ani cewar in ana gwaji tun bai zama kansan ba.
Sai alamun sa nan za a gani.
Yawwa, in ya fara ɗaukan hanya aka yi gwaji za a gani. Amma a lokacin ba lallai ki wai ya zama mace tana da wani symptom ba. By the time ya manifesting, ta ji wasu alamu, to ya riga kila ya zama kansa ɗin. Yawwa, shi sa ake abin nan ɗin mata cewar duk mace daga zarar ta kai shekara 21 ana so ta rinka wannan gwajin kansa na bakin mahaifa. Ana yin shi bayan shekara uku uku. In kika yi yau aka ce ba normal, ba damuwa, to bayan shekara 3 za ki sake.
Don ki dinga tabbatarwa.
Yawwa, a rinka tabbatarwa har sai mace ta kai, in ta kai shekara 60, 65 babu wani matsala, duk wanda take da shekara 3 baya babu matsala, to wani za ta iya dakatawa. Saboda haka wannan abu ne mai muhimmanci, muna ƙarfafa maza da matan kansu. Mata su yi ƙoƙari su je wajen wannan gwajin kansan bakin mahaifa. Mata da yawa za ki samu basu, wasu sun sani, wasu kuma ba su sani ba, su ce suna jin tsoro. Babu wani abu a ciki da abu ya zama maka ya zama ciwon da ba zai ba magani, da kuma yanzu a gano shi da wuri, wanne ne ya fi tsoro?
Gwara a gano shi da wuri.
Wanda a gano shi da wuri, a gano shi da wuri a yi maganin shi.
Haka ne.
Yawwa, to kuma a cikin idan ya riga ya zama ciwo din, alamun shi shine za ki ga mace ta zo da zuban jini bayan saduwa, wata bayan an sadu bayan haka sai jini, ko kuma wani ruwa mai wari ya rinka fita daga gaban, mai wari sosai, wari da
Sosai, warin inda hanci ba zai iya ɗauka ba.
Yawwa, Akwai wanda mu da yake abin da mu ne, kina zuwa ko a kasuwa ko wani abu misali da zaki zo kusa da Akwai kina jin wannan zaki ce, "Kai, wannan matar kamar tana da kansa bakin mahaifa."
A warin kawai ka ji zaka gane. Subhanallah. Subhanallah. Subhanallah.
To kin ga a lokacin ya riga ya ci jiki, ya zama kansa.
Wata nan bakin mahaifa yana da bambanci da cikin mahaifa.
Yana da bambanci, yana da bambanci. Na bakin mahaifan shine dai yafi zama popular, yafi kuma abin nan. To shi wa screening ɗin nan ana iya abin nan ɗin shi, saboda akwai mataki uku kafin ya zama kansa. Akwai CIN1, CIN2 da CIN3, wanda idan an je kawai dan wannan ƙarfe za a saka aka ga bakin mahaifan akwai wani dan abu kaman katako haka, amma mai ba wai da zai ji ciwo ba, aka dan saka shi round haka, sharo bakin mahaifar, dan cells, wato sinadarin bakin mahaifan kawai aka ɗauka, za a kai gwaji, su kuma su je su smear, su sa a microscope su gani normal ne ko kuma ya dan fara ɗaukan hanya.
Ko abnormal.
To in har ya fara ɗaukan hanya bai zama kansa, kin ga akwai magani.
Akwai ma da ikon Allah.
Yawwa, akwai magani. Shi sa muke kira ga mata har mazajen su daure su ƙarfafa mata su zo a yi wannan gwajin kansan bakin mahaifa, tunda yana da magani tun bai zama kansa ba, domin daga zarar ya zama kansa to yawanci gaskiya labari ya canja.
Gaskiya. Gaskiya. Labari ya canza. Tambaya ta ta gaba shine kwanakin baya can mun ji kamar ana cewa an kawo vaccine din wanda ake ma yara ƙanana, aka ce ko daga shekara 9 ne, daki da yi bayani ban sani ba, daga shekara 9 or so ana wa yara ƙanana wannan vaccine din papilloma virus, human papilloma virus din. Me zaki ce game da wannan vaccine din? Haka ne ko ba haka ba ne?
Eh, haka ne. Akwai vaccine dan da sai dai mutum wanda suke san da muhimmancin shi su cire dubban kuɗaɗe su siya. Da ana samun Abuja ne wanda yana da tsada sosai. To amma yanzu gwamnatin tarayya ta saka shi a cikin routine immunization, wanda yara daga shekara 9 zuwa 14 ana musu wannan rigakafin against wannan shi human papilloma virus.
Virus.
Tunda a tsammani daga shekara 9 zuwa sha huɗu ai ba ta yi mu'amala da wani namiji ba, to za a yi mata wannan rigakafi domin ya kare ta daga kamuwa da abin nan.
Za ce ba ta yi mu'amala Wato idan har ta fara saduwa da namiji ba zai yi ba, rigakafin ba zai yi ba.
A'a, zai iya yi. In har ta fara saduwa ko tana da aure, za ta iya zuwa ta yi test na human papilloma virus ɗin.
Idan babu.
Idan har an mata test, test ya nuna ba ta ɗauke da wannan ciwon human kwayan to sai a mata.
Sai a mata.
Sai a mata wannan.
Eh, amma in ya riga ya nuna shi kenan.
In dai har ya riga ya nuna, to sai dai ta gwajin kansan bakin mahaifan ana Amma wannan allurar in har an mata gwaji an ga HPV DNA is negative, babu, to za a iya mata wannan allura na abin nan.
Ba shi da amfani. Akai, akai. Akai. Akwai aiki. Wai, akwai. To yanzu kamar mata ba, dakta, akwai discharges da yake fitowa a al'auran mace. Da Allah ko zaki iya mana bayani wanne ne normal discharge da yake fita a al'auran mace, wanne ne in mace ta gani ba normal ba ne?
Eh, kaman still sai mun koma menstrual cycle.
Ba matsala.
Yawwa. Idan mace ta gama al'ada, kin ga yawanci jini ya ɗauke, wani ɗan brownish discharge, ɗan yellowish kafin ya zo ya ɗauke. Wani daga nan sai ki ga ɗan discharge ɗan kaɗan. Bayan haka kuma sai guri ya ɗan zama dry.
Eh.
Lokacin da ta kusa ovulation, to kuma sai discharge ya dawo wanda zaki gan shi colorless mai yauƙi.
Yauƙi. Yauƙi.
Yawwa, wannan alamun cewar ta kusa ovulation kenan. Wannan is normal kuma yana karuwa in quantity shi a lokacin. Bayan haka sai abun kuma ya zo ya yi discharge din, sai ya zo ya ragu, wanda kuma har sai ta kusa wani period din sai kuma wani mai dan kauri haka ya dan dawo. So normal discharge sai dai ya dan ɗiga dan kaɗan, ba wai ki gan shi da yawa ba. In banda lokacin ovulation da quantity shi yana karuwa. Amma daga zarar mace ta lura cewar discharge din ya yi yawa, don wata har za ta ji ma wanda wuyanta ya jiƙe yawa, sannan kuma ya zama yana ƙarni sosai ko wari, musamman wari ma, ko akwai ƙaiƙayi.
Sosai. Eh, ko ƙuraje.
Yawwa, ko ƙuraje, ko kuma wani discharge za a gan shi kaman kamu ko kaman awara.
Ko kamar kindirmo.
Yawwa, ko kindirmo, ko kaman awara haka.
Ko a gan shi kaman tumbuɗin yara.
Eh, yawwa, to duk Eh, wannan yana da alaƙa da ƙaiƙayi, yawanci candidiasis ne mai wannan fari ɗin da kaman tumbuɗi ko abu.
Pop hakan nan.
Ɗayan kuma zai zama ko green yau ko yellowish haka, yana da wari kuma ya zama yana da yawa.
Eh, ko wani pinkish.
Yawanci zaki samu kuma akwai ciwon mara.
Yau to akwai wani wanda zaki ga yana yawan mata, misali sai ki ga mace tana kamar fitar iska. Yanzu misali in kamar za ta ɗauki abu ko za ta yi ruku'un sallah, sai ki wani ce far, ba control, daga al'auran yana fita yana ƙara far far haka. Wani dama zai fara yana haka haka, zai kina yi kawai sai ki ji iska ya fita ta wurin. Ko wani lokacin sai ki ji har ƙara yake yi, in wani yana zaune kusa da ke har zai ji ƙaran, kuma ta gaba yake fita.
Wannan ba wai infection ba. Kaman a cikin episodes ɗin baya kin maganan kaman prolapse ko kuma mace yaya idan za ta je a yi mata wannan ɗinkin gyara gaba ɗin. Yawanci idan gaban ya buɗe haka shine iska takan shiga, shine lokacin in ta sunkuya ko kuma za ta abin nan zaki ji wannan ƙarar, amma wannan ba infection ba ne yake kawo shi. So irin wannan yana buƙatar ta je a duba ta a gani idan abu ne da ya kamata a yi mata gyara ɗin, a yi gyara.
A ga menene.
Amma yawanci idan ya buɗe ne shine iskan yake abin.
Yana iya kama yara ƙanana.
Mai kamar infection ko kuma wannan?
A wannan ƙaran har yara yana yawa.
It's not common. Inda daga gaba ya fita, yawanci dai abin da ya fi kawo shi in gurin ya buɗe iska haka yakan shiga sai ya shine daga baya sai ki ji wani lokaci yana ka ji kawai iska tana fitar da iska.
Eh, it's not common, amma yana wa yara. Fitar da iska. To wani lokacin kamar sai muga kamar idan infections din ya yawa, sai ki ji ƙasan cibiyan mace wani abu na motsi yana suka, sai ki ga kamar kina da ciki.
Yakan dai zo da ciwon mara.
Wani ba ciwon mara ba, za ki ji har abun yana motsi. Sai ki ji ta nan daidai ƙasan cibiya, sai ki ji abu yana motsi. Cip cip cip, ta motsi ta motsi.
Eh, to wannan ban fahimci me ba, amma dai na san yakan zo da ciwon mara da discharge ɗin da ciwon mara, dan idan acute infection ɗin ne ma har da zazzaɓi. Yau wanda abu ne yana da kyau a je a treating ɗin shi, saboda idan an bar shi ba a kula da shi ba zai iya kawo matsala har na matsalan haihuwa.
Zai zama wani abu daban. Wani lokacin kuma sai a ji shi kamar a ta nan gefen mara na dama ko na hagu. Yawanci dai masu yin haka sai ki kama ƙafa ya ta ƙafa ki.
Eh. Eh, wannan idan mahaifar tasu ta karkace ta fi koma ta wani gefe, in ta gefen hagu ne a lokacin ga kin ga infection gurin, to a lokacin za su fi ciwo jin ciwo ta wannan ɓangare ɗin.
Wasu kuma sai ya dinga yi kamar kidney infection. To shi ni na ga kamar mutane sun fi ma nawa ne, huɗu, uku, biyar hakan nan dai. Yawanci na nan ɗin ƙafa sai ki ga yana ciwo ya ta yi da ƙyar dai, ki ga ana ɗaga baya, in aka ce sai a samu sai a ce musu kidney infections.
Eh, to wannan pyelonephritis kenan, wanda shi kuma abun nan ne na gurin na kidney, na gurin fitsari, daga kidney ɗin haka zuwa ureters. Shi yawanci idan haka ya fi riƙewa ta nan baya, yawwa, eh, ya fi riƙewa ta wannan abun nan.
Ta nan haka haka.
Wannan shi ma haka ya faru yana da kyau su zo asibiti sai a musu gwaje-gwaje a ba su maganin da ya kamata.
Masha Allah. Yanzu a gurguje, yanzu kaman mun yi maganar discharge, ya mace ya kamata ta tsaftace al'auranta? Don wasu mata za ki ga za kowane sabulu aka samu misali za su iya tsarki da shi. Wani lokaci za ki samu ma a samu sabulun wanki, da sabulun wanki da yake da shi ake wanka, da shi ake wanke al'aura, ake komai da shi haka na ai ta yi. Ya mace ya kamata ta yi irin wannan hidiman? Sai ki gana ta tsarki ne, at the end of the day sai ki ga abun ba control ba komai, ko ina aka samu a zauna hakan nan, ki ga ai ta yi ai ta yi, at the end of the day matsaloli daban-daban.
Eh to,
Kowane sabulu ko ta samu, in dai sabulu ne kawai za ta yi amfani da shi.
eh to, mu dai medically ana so mace ta zama da tsafta. Yawwa, kuma tsafta ta sa wani sabulu ba ma encouraging. Yawwa, ta tsaftace jikinta da ruwa, da ruwa.
Da ruwa.
Yawwa, shine the best. Ba wai akwai wani takamaiman sabulu a wani feminine hygiene wani waye waye a.
Eh, eh.
Saboda yana akwai normal flora, wasu yau organisms ne da suke normal suna zaune lafiya ƙalau.
Normal flora, flora kan. Eh.
So wannan amfani da sabulan da sauransu yana iya ya ɓata su.
Zai ɓata su.
Idan ya ɓata su kuma, yawwa, sai su zama kuma sun ji kamar ba su environment da suka saba, sai kuma su zama maimakon suna kwance lafiya ƙalau sai su canja su ƙoƙarin kawo kuma infection.
Tunda su halitta ne na Allah. Sai su canza.
Yauwa, sannan kuma akwai abin da ake ce mishi douching, wanda wasu mata su saka ko da sabulu ɗin ko da wasu saka cikin gaban su wasu na wankewa.
Eh, eh. Maganin mata.
Yauwa, shi ma ba mu encouraging wannan douching. Shi ma yana iya kawo infection. So in mace za ta yi tsarki, ta yi tsarki da ruwa. Ta yi tsarki da ruwa zalla shine ake encouraging, amma babu wani takamaiman sabulu da za a ce ta yi amfani da shi da sauransu.
To irin kaman cream da ake using a asibiti, idan mace ta iya bushewa fa, ita ma ba sawa ake a ciki ba, ko kamar da wani abun da ake sawa a ciki in kamar mace ta fiye bushewa?
Wannan na insertion, idan ma akwai infection ne, shine har yana da abin sawa. Yawwa, akwai na in tana in akwai infection, akwai tablet, akwai cream. Za ta inserting, ta introducing din shi. Amma shi ma ana expecting wannan inserter ɗin ta gama, ya kamata a ce ko tana da wani ruwa a cikin ɗan wani ɗan kwano, tana gama ta saka shi, tunda yawanci mukan advice din su sai suna kwance za su yi amfani da shi. Daga nan su kwanta, ba su tashi ba, su iya jefa shi ta safe ta wanke abin ta keeping ɗin shi tsafta.
A tsaftace.
A tsaftace.
Tunda ana amfani da shi akai akai. Kar garin a cire shi kuma wani datti ya hau kan shi a samu damuwa.
Yawwa, to kaman amma maganan kaman bushewan gaba, akwai lubricants da mace za ta iya amfani da shi. Ba wanda ya ce sai ta tura su can ciki.
Kamar su KY gel.
Yawwa, eh, wani lokaci namijin ne ma shi zai iya amfani, zai rubbing ɗin shi.
Ya fi sauƙi.
Yawwa, ya fi sauƙi, amma ba wanda ya ce ta tura can cikin gabanta ko da hannu.
Dakta, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Ubangiji rama, Ubangijin kowa ya biya buƙata na alkhairi. Allah ya bai da ke gida lafiya ne kika zo lafiya, Allah ya mai da ke lafiya. Muna godiya, Allah ya sa mizani hasanati, Allah Ubangiji ya fi mu yabawa. Masu kallon wannan kafa mai tarin albarka, Sunna TV Leƙa Gidan Kowa, a wannan fili namu na Gudu Tare Mu Tsira Tare. Yau muka kawo ƙarshen hiranmu da Dr. Rukayya Dawud, wanda ta yi tattaki sati 6 tana faɗakar da mu a fanni daban-daban na rayuwar mata. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mai da ita gida lafiya, saka mata da alkhairi. Masu kallon wannan kafa, mu kasance tare a koda yaushe kamar da muka sake saba kasancewa a kowane sati. Mu gudu tare, mu tafi tare. Fasubhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.